Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 17. Maryam ta ce ba ta ga ɗaki yana ƙyalli ba kamar aljannar duniya, dole ta gudu ai mu da ba mu da komi. Kai ya isa haka nan, don Allah ku bari mu ga yarinyar tukunna mu ji me take nufi da hakan kafin mu yanke hukunci a fara zargin ta ko? Da za ta zauna da ita ai da tuntuni ta yarda da zigin da ta yi mata. Ina je kin ce da kuka ta je ɗakin da na tura ta ma. Kowane ne dai duk ni ce na jawa Bintu duk hakan? Don ni ce na kai ta da hannuna cikin rashin sani. Maji dama aikin san mommy ba mutunci ne da ita ba. Don ita kanta kawai ta sani, amma na rashin gaskiya haka ai ya zama cin fuska. Da yamma da mai gida ya dama shi take masa ta kai masa abinci lokacin ya tafi sallah, sai ta da ɗaki har ya huta ta same shi akan ya bari ta shiga gurin Bintu ta ji me yake faruwa. Amma tana zuwa gurin mai gidan sai ta samu Hajiya Kubar tana mai da magana akan ƙarya da gaskiya. Wai ta mata bakin ciki akan yarinyar shine har ta kore ta bayan ta fita daga gidan. Shigowar maje sa shi cewa madalla ga mai jiddan ai ta shigo ma. Dama yanzu nake nufin kiranki. Me ke faruwa ne akan yarinyar nan ta gurin ki? Don Hajiya Kubra ta same ni da wani magana sai dai ban fahimta ba. Murmushi mace ce ta ce ni ma dai ban fahimci maganan ba. Sai da ta kai zaune yayin da mommy ta cika ta batse da maji din. Ne ya ƙara tambayan ta ta fara faɗa mai tun farkon barin yarinyar da ta yi a gurin mommy da kuma yadda jiya aka yi kafin ta tafi gurin ta ta kwanta kamar yadda mommy ɗin ta buƙata. Mace ta ce ni a zatona ko dan ajiya ɗin muka dawo yasa ta cewa za ta zo ta kwanta. Sai yau tun safe yarinyar ke ɗaki tana kuka, da na tambaye take cewa wai kanta ke ciwo. Wallahi Alhaji daga haka ban sani bayan na bata magani ashe ta faki idan mu ta kwashe duk kayanta a gidan nan ta sulale ta fita ta ba mu san da fitar ta ba. Sai da na tura yaran nan tana gidansu ɗakin gwaggonta ita kaɗai a gidan. Subhanallah, yanzu dai ina yarinyar take? Tana gidansu ita kaɗai a gidan? Yanzu nake batun na roƙe ka na je na ji ko me ke faruwa da ita ta mana haka. Amma kuma dai sai ɗazun ga Hajiya Kubra ta zo tana wani maganganu da ban san da shi ba ma ni. Yanzu dai ba wannan ba. Kun san hatsari ne a bar yarinya karama kamar wannan ita kaɗai a cikin gida babu kowa a wannan zamanin da muke ciki. Haka yasa fa uwarta ta kawo ta gurin ki don ki riƙe mata ita har lokacin da za ta dawo. Don da kanta mai masa sai da ta min magana akan zaman yarinyar gidan nan shine ma dalilin da yasa na barta kowan ku bai sani ba. Amma Kubra kin bani mamaki wallahi. Yarda ne fa yasa mai jidda ta barta a wurin ki ko? Yo ina wayanki da ilimin ki ya tafi, ina suka shiga da zaki tura yar mutane wannan aƙidar na bijirewa? Alhaji ni fa ba a kyauta ba. Ba a kyauta zan ɗauke ta ba, da kuɗi zan bata ita da iyayenta domin ina buƙatar taimako. Wani da tsaki ya ja ya ɗauki wayan shi, don Amira ya kira tare da babban ɗan shi ce su zo yanzu nan falon shi. Ba daɗe ba sai ga sai ce waye ya raka Amira ta zo da Bintu yanzu nan su ce in ji shi. Bintu ta rufe gida da ɗaki, amma jin da ta ana buga tare da kiran sunanta yasa ta buɗe ƙofar ta fito. Duk ta faɗa ta rame lokaci guda da ita ta canza domin fitinan da ya same ta. A tsawance Amira ta ce da yaya Imrana muke baba ne ya ce mu zo mu ce ki zo yana neman ki. Daga haka Amira bata sake cewa komai ba, ta tsaya jiran ta ta shirya su tafi. Jin Alhaji da kanshi ke neman ta yasa ta ɗauko hijab ɗinta zuwa amsan kiran. Inda ta biyo bayan su sumi sumi har falon Alhaji. Shi kam Imrana bai san komai ba, yana cewa ga ta nan juya abin shi ya fita a falon shi da Amira. Guri ta samu ta zauna ta makure duk ta koɗe lokaci guda da ita fuskanta duk ya wani koɗe mata. Gaba ɗayan su kallonta suke yi. Nan take ta ba Alhaji tausayi ya ce Fatima me ke faruwa ne? Sai ta shu ta dukar da kanta ƙasa ta da sako wasu hawaye masu ɗumi daga idonta. Ganin ba za ta yi magana ba ta sa Alhaji cewa me yake a gidanku ke kaɗai baki tsoron dare? Wasu baki tsoron dare kuma baki tsoron wasu miyagun gari su shigo maki ke kaɗai a gida kamar ƙaramar yarinya da ke irin haka? Nan ma Bintu sautin kukanta ta ƙara ba tare da ta yi magana ba. Tsoron da ya kama ta a cikin ranta lokaci guda don ita bata kai ko tunanin hakan ba ma. Yace kin faɗa mai jidda abin da ya faru tsakaninki da Hajiya Kubra ne? Da sauri ta ɗago kai tare da cewa cikin kuka ban faɗa wa kowa ba baba. Bai kyauta Fatima dan kin ga amana yake a gurinta kuma gurin mu baki ɗaya. Idan wani abu ya same ki da mu uwarki za ta yi kuka. Baba ku haƙuri amma ni na guji haɗin husuma ne a kaina shi sanya na koma gida. Bai kyauta ba. Kenan baki riƙe mai jidda a matsayin uwa ba gare ki ko tunda har zaki iya ɓoye mata maganan ki ko? Da sauri ta ɗago kai ta ɗan kalli mace ta ce ba haka ne ba, ba na son wani abin ya faru ne a tsakaninsu don na ga akwai yadda a tsakaninsu sosai. Inda mami take zaune ya ɗan kalla ya ce kin ga ƙaramar yarinya ma ta fi ki tunani. Wai me yasa miki ne kubar da zaki wannan ɗanyen hukuncin wa kanki haka? Maganar nan ba abin kunya ba ne gare ku abokan zaman ku su ji shi ba, a inda an yarda da ke an baki amana yarinya sai kuma ki mata wannan ɗanyen aikin haka. Ki tuna fa ke ma kin haihu, idan wani yayi wa yaran ki haka zaki ji daɗi?
Ba fa rashin gata ne yasa kika ganta a nan ba, lura ce ta kata wurin mu. To amma Alhaji, ai ni na ga dakata don Allah. Wallahi bai kyauta ba, kuma kin bani kunya. Yau a ce ke ce kika wa mai Jidda haka a gidan nan. Ki tashi ki koma ɗakin ku. Kuma na kashe wannan zancen a gurin nan, kada na ji shi wani wurin domin ranku sai ya ɓaci. Daga yau ke mai Jidda na bar miki riƙon yarinyar nan a hannunki, ko da uwar ta da zan yi magana da ita, kada na ƙara jin zancen nan ko nan gaba. Bintu ta miƙe jiki ba ƙarfi tana faɗin nagode baba, cikin kuka tana fita. Ta je yana cewa ke kuma Kubura, wallahi duk na ji kin yi wa yarinyar nan wani mugun kallo a gidan nan, sai na saba miki ta yanda ba ki zata ba. Bintu tana shiga ɗaki da ɗan muryar sallama, duk su Amira suka kalle ta wulaƙance, bata gane musu ba. Bata jima da shiga ba sai ga Maji ta shigo tana cewa Amira, haɗo mata ci mai zafi ta sha magani. Nan ta je mayar musu da yadda magana yake, sai ko suka shiga zagin Hajiya Kubura sai da ta tsawatar musu tukunna. Ta juya kan Bintu ta ce tana cewa Fatima, ashe baki ɗauke ni a uwa ba da har zaki iya ɓoye min magana irin haka tunda na dawo. Cikin kuka ta ce mama, ban so ku yi fitina ba ne, shi yasa na ga gara kawai na bar gidan gabaki ɗaya. Na mace ta mata faɗa sosai tare da ƙara bata shawara akan mutanen gidan gabaki ɗayan su. Bintu a ranta ta ce na fi ki sanin komai yanzu ai mama. Nan dai su Amira ma suka yi mata magana sosai akan zaman duniya. Yadda suka yi da momi ta kwashe ta faɗa musu komai, suka shiga tsinarta da kuma kwashe mata albarka. Wannan kenan. To gama wannan matsalar da Bintu wani da ɗan wani lokaci sai zancen tafiyar Sadauki ƙasan waje ya tashi, wanda a lokacin Bintu ta kasa sake jikinta a gidan, kamar wata baƙuwa take a cikin su yanzu. Mace ta ce da ita don ta saki jikinta ta koma kamar farko, amma Bintu ta kasa hakan, sai faman ɗarɗar take da kowa a gidan. Ga zancen al'amarin Bintu da ke damun Maji, ga kuma tafiyan tilan ɗanta guda da ya taso mata lokaci guda. Abin sai tare mata yawa akan ta, don haka ta mayar da hankali sosai akan tafiyan Sadauki. Da dare ne Momi ta shigo ɗakin da roban dambun naman kaza da ta sa a yi mishi. Maji ta karɓa ta yi godiya tana cewa lalle wani abu sai baba, sai babana duk shi ke da wannan shi kaɗai. Momi da ke tsaye ta kai zaune a hankali tana faɗin Hajiya mai jini, dama na so shigowa na ganki ban samu lokaci ba. Da Allah abin da ya faru a tsakanin mu, mu yi haƙuri da junan mu, mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne haka. Amma bai miki hakan da wani manufa ba, kwaɗayin zama da yarinyar ne kawai ya ɗebe ni, shi ne na kasa fito miki ta hanyar da ya dace. Za ta ci gaba da magana mace ta katse ta da cewa haba dai, ai wannan ya wuce, ko sheɗan ne ya so ruɗe mu gabaki ɗayan mu dama. Amma ai komai ya riga da ya wuce, ko ƴar taki ce ya yanzu ta kasa sakin jikinta da mu. A'a ba Bintu, ai komai ya wuce mana, ki saki jikinki da uwarki, ni na ma bar zancen kawai. Lokacin Bintu tana daga cikin ɗaki, bata ma san cewa Hajiya Kubra ta shigo ba a lokacin. Sai da dare ne bayan ta idar da sallah ta fito daga ciki kamar yadda suka saba dan zama su yi hira kafin a kwanta. Da yanzu ba kallo saboda dan ƙwallon tibin su da suke kallo ya tsaya cik, yanzu ko sun kwale shi ma baya tashi. Haka yasa suke dan zaman hira tsakanin su, wanda akasarin hira tsakanin Amira ne da kanwarta Maryam ake yi. Zaman Bintu da kamar minti 3 Sadauki ya shigo ɗakin nasu, wanda da alama ya nuna a gajiye yake a lokacin. Gaba ɗayan suka juya gare shi suna mashi sannu da dawowa, amma banda Bintu wacce take a tsorace, don tunda da dawowanta ba su haɗu da shi ba sai wannan lokacin. Sadauki ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon, duk sun tsufa sun yi taushi. Na Amira take cewa yaya, daga gurin batun tafiyar ku kake halan na ga duk ka gaji. Ya ɗaga kai ya bata amsa da wallahi tun safe muna can ana ba ana abu guda, sai yanzu dai na samu na cika komi nawa. Na suke ta faman yi mashi sanda fatan samun alheri akan tafiyar shi. Bintu ta so ta share shi kada ta yi magana don gudun wani fitina, don ta san ya tsane ta sosai a ran shi. Amma kuma sai ta yi tunanin Maji ba za ta ji daɗi ba, don ko banza zaman da take a gidan. Don haka ta ɗan waigo inda yake zaune ta ce yaya, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa a tafi a sa'a dawo a nasara. Idanuwan shi da ke a lumshe kamar mai jin barci ya buɗe don tsakiyar muryanta da yayi, don tsinkayen muryarta da yayi daga sama a ɗakin, don shi bai kula da ita ba ma a ɗakin da ya shigo ya sai yanzu. Da ƙyar ya amsa mata da amin kawai tare da gyara kwanciyar shi da yi. Bintu bata ƙara bi ta kanshi ba, ta juya musu baya tana fuskantar Maji da ke can gefe ɗaya a zaune. Ganin ya bar falon ga ta zaune a takure sa ta niyyar barin falon tare da miƙewa tsaye. Daidai Maji na cewa yau fa Fatima, ɗauko mashi roban abin dambun da Hajiya Kubra ta kawo mashi na tafiya. Wurin da Maji ta nuna mata roban yana aje daga can gefe ɗaya na falon, sai ta juyo ta kalli Maji ɗin kamar za ta yi magana, sai kuma ta nufi inda roban yake ta ɗauko mashi. Nuna mata inda yake zaune Maji ta da kai ta rufe shi da roban a hannunta. Ta isa gurin shi tana cewa gashi yaya. Cikin wani murya ya ɗago kanshi yana cewa me wannan kuma? Daga inda Maji take zaune take ce mashi na ce maka momin ku ce ta saka ai maka na tafiya wai.
Cikin ɗan tsaki ce, "Haba Maje, me zan yi da wannan abin kuma? Don Allah ke kauce min shi daga nan gurin." "Haba Sadauki," in ji uwar. "Mata ta maka abin arziki kuma shine zaka saka mata da haka? Babu ko godiya, sai kawai ka wani ce a wuce maka da shi." Maji, ni ba zan ɗauki komai ba sai yar jakar kayana kawai. Ko shi kala ɗaya zan tafi da shi, don haka a mayar mata da kayanta, na gode. Ke Fatima, mayar inda kika ɗauko. Ki aje min, kin ji? Wannan bai san abin arziki ba shi dama. Yaya, dambun kaza ce fa a ciki, ai ko a leda ne a saka maka tafi da shi, zai maka rana a can. Ke, nace bana so, ko dole ne wai? Ba zan karɓa ba. Ba zan karɓa abin kowa ba, wata rana a mun gori akan shi. Maryam ce mai cewa, "Yaya, naman kaza ce mukan kada a miyar, mukan kada a mayar mata, a bar mana za mu ci abin mu." "Ba za ku ci ba," ya bata amsa da cewa, "A mayar mata da abinta kawai, don Allah, please Maji." Cikin sa sai murya bin take cewa, "Mama, don Allah a mayar mata, ni ma ban yarda da wannan abin ba wallahi." Shiru suka ga baki ɗansu suna mamakin wacce bata magana, amma yau sai gashi ta yi magana, ita kanta abin da bai shafe ta ba ma. "Lalle ma Binta, bakin ciki zaki mana kada mu ci ko me?" in ji Maryam da ke faɗa Bintu haka cikin zafin rai. "To sai mun ci shi in ke ba za ki ci ba, kin ji?" "Ba za ku ci ba nace," ya faɗi a hasale, ya juya gurin Bintu yana cewa, "Ke, ɗauka ki mai mata, ki ce na gode. Ke Fatima, aje roban ki zauna abinki." Mace ta faɗi hakan cikin zafin rai. Bintu ta koma ta zauna bisa umarnin Maji ɗin ba tare ta ɗauki roban ba kamar yadda ya ce mata. Har ya ɗan zauna sai ya miƙe tare da cewa, "Ni zan fita, sai da safe idan za mu wuce." Bayan fitar shi ne mace ta umarci Maryam da ta shiga da roban daga cikin ɗaki don kada mai tsaraban ta gani ta fahimci bai tafi da shi ba. Miƙewa Amira ta tana faɗin, "Maryam, da ɗan tsaya da ɗan ɗiba kafin ki shiga da shi. Miyau na ya tsinke." A yatsa Bintu ta ce, "Don Allah Anti Amira, kada ki ci abin nan, don Allah dai, haba mana." Cak Amira ta tsayar da hannunta ta saka a cikin robar fara ɗiban dambun da shi. Mace ta ce, "Ke, mayar da shi. Kin bai kwaɗe wallahi, har ƴar ƙaramar yarinya tafi ki hankali da sanin ya kamata." Wannan kenan. To a shiga tun da farar safiya shigo ɗakin mahaifiyar shi yana sanye da baƙin wando jeans na maza, sai riga t-shirt jam da ya saka, yana rataye da ƴar jakar maza ta tafiya baƙa mai dogon igiya. Sai ranar Bintu za ta iya cewa ta ga alamar tausayi a fuskar shi, don ya nuna damuwar rabuwa da uwar shi a fuskar shi ƙarara. Ita kuma mace sai faman saka masa albarka take tare da fatan samun nasara a tafiya. Tana kuma ƙara jaddada mashi da yawa Allah ya kula da rayuwar shi a can. Su ma su Amira har ita Bintu ɗin da ke laɓe a gefe ɗaya sai bin shi suke da addu'ar samun nasarar tafiyan da zai yi. Mace ce ta katse su da cewa, "Ka tafi kai sallama da kowa na gidan nan kafin ka wuce." Shiru ya ɗan yi ɗan lokaci kamar zai yi magana, sai kuma ya juya zai fita zuwa cikin gidan nasu. Inda ya fara shiga gurin Umma, daga nan sai gurin Mama Asiya, duk dai kalmar su ɗaya ne, shine Allah ya kai shi lafiya. Babu Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Kowanne fatan ko kuma wani fatan alkhairi akan tafiyan nashi. Daga gurin sai nufi ɗakin Momi, inda ya samu tana waya, tana sanye da uniform irin nasu na nurse fari kal da shi. Ganin abu ya shigo da sallama take cewa wacce suke wayan, "Zan kira ki anjima, zan yi sallama da ɗan ƙwallon gidanmu da zai je tafi yau." Bayan ta gama wayan ta juyo inda yake tsaye, tana ɗan ƙaramin ɗanta ya riƙe mai hannu yana faɗin, "Ni ma yaya ka siyo mini ƙwallo idan ka je, ina son na buga ball." "Zan siyo maka, kaji," Anwar ya ba yaron amsa da hakan. Mamaki ne ya kamata dan ita bata yi tsammanin ma har ya san sunan yaran nata ba. Muryar Momi ya tana cewa, "Ashe tafiyan ya tashi jiya. Jiya da dare babanku yake faɗa mani zancen tafiyan naka." "Eh Momi, za mu tafi kenan." Ta ce, "To dan Allah idan an tafi a kula, ka kula da kanka Sadauki, Allah kai ka lafiya, ba da sa'a." Ta faɗa faran faran da ita. Ya ce, "Insha Allah Momi, nagode." Ya sa kai zai fita. Take cewa, "An baka sako na ko?" Ya dan murmusa ce, "Eh, nagode." Daga ya fita haka ya fita daga ɗakin, ya ce yana jin ta tana cewa yaranta, "Ba za ku raka yayan naku ba ne ba?" Yaran suka miƙe suka biyo shi tare da riƙe mai hannu, kowa da abin da yake faɗa ya siyo mishi a can idan ya tafi. Ya samu su Amira duk sun fito raka shi, inda ya ƙara shiga gurin Maji suka yi sallama. Daga yan uwan shi sai yaran Momi ne suka fito raka shi a lokacin, inda ya hau mashin ya tafi gurin da za su shiga motar tafiyar su zuwa Lagos, daga can za su tashi. Nan su Amira suka koma zuwa cikin gida suna ta hira akan tafiyar nashi. Mace take cewa, "Bar dai na je wurin momin ku na yi godiya dan ban samu zuwa ba tun jiya kafin ta fita." Har mace ta kai ƙofa sai ta ji Momi tana waya, don haka sai niyan juyowa ta dawo har ta gama waya. Abin da ta ji ne ba ta tsoro, don ji ta Momi cikin ɗari take faɗin, "Ya tafi kuma ya tafi da abin. Ya tafi da dambun can zai ci ce idan ya ci ya kasa komai don ya ji haɗin kayan su na maye a ciki." Wani irin shock ne ya kama Maji a lokaci guda, da sauri ta juyo zuwa part ɗinta, hankali a tashi ta dawo ɗakin ta. Jikinta sai wani tsuma yake, zuciyar tana tafasa take wani zazzaɓi, take wani zazzaɓi ya rufe ta a lokaci guda. Ganin ciwo ya kama ta yasa su Amira mata jeruwa kewan yayansu ne ta fara yi tun yanzu.
To anan zamu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.